السماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله عن السادات التابعين والعلماء العاملين ولأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To yau muna 12 ga watan Ramadan bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda ya dace da 22 ga watan Maris miladiya shekara ta 2024. A ci gaba da tafsirin mu da muke yi na Alƙur'ani mai girma, muna cikin suratul Baqara, sura ta 2. Kuma jiya mun kwana aya ta 27. Za mu tashi yau insha Allahu aya ta 28. Bismillah.
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Tom. ثم وجه سؤال توبيخ وإنكار. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya fuskantar da tambaya amma ta zargi da kuma ƙyamar abin da suke aikatawa. Lillazina yakfuruna billahi, ga waɗannan da suke kafirce ma ayoyin Allah. Wala yatadabbaruna ayatihi, suna kafirce ma Allah, ba sa lura da abin da ayoyin Allah suke ɗauke da shi, fi anfusihim, a cikin kawunansu. Ai Qur'ani yana cewa wa fi anfusikum afala tubsiruna, ku kalli kanku mana. Idan Allah ta'ala tsaya lissafi zaka iya dimaucewa, ko kai ka tsaya lissafi zaka iya dimaucewa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. To halitta da Allah ta'ala ya yi maka ita kanta ita ɗai ta ishe ka ka gane cewa Allah ɗaya ne kuma wanda ya cancanci abota masa. Wala fil kauni, haka nan ma ba sa la'akari da ayoyin da akwai cikin sarari, shine kaunu, sarari, system da suke fada malaman physics. Wannan ƙasa da muke kanta da rana da taurari, kai dai baka ga wasu ginshiki ba da ɗauke da su.
Ga rana tana yawo kullum, shi ma wata fa yana gudu. Ƙasan mata mu wasu malaman kimiyya sun ce ita ma tana tafiya. To inda waɗanda taurarin suke shi ake kira da suna kaunu, sarari, alladhi yuhitu bihim, sararin da ake kewaye da su. Ba da nisa ba mun yi bayani game da wasama bina'a, cewa yani sama kamar gini, cewa wannan tabaka ɗin ta alhawa, iska na oxygen da muke shaƙa, bakin shi shine albina. Kasan gini yana kare ka daga cututtuka daban-daban. To haka wannan kwabar da Allah ta'ala ya yi muna ta kewaye ƙasa, sai zai muna rayuwa cikin wani yanayi mai kyau, ta yadda da za ka fita daga wannan tabaka da ka shiga cikin kuma wani yanayi daban na damuwa. Faƙala, sai Allah ta'ala ya ce, kaifa takfuruna billahi, ya ku mutane, ta yaya kuka yi kafirce ma ayoyin Allah? Fala tatadabbaruna ayatihi, ba kwa la'akari da ayoyinsa. Wa kuntum amwatan, alhali haƙiƙa kun kasance matattu da. Ma'anar matattu shine nutfan fil aslabi, da ku maniyi kuke a cikin tsatso. Wato malamai masu bibiyar al'ijazul ilmi na ƙur'ani sun bayyana yadda Allah ta'ala yake halittar mutum daga asalin inda yake fitowa, musamman suna sharhi game da fadar Allah ta'ala a cikin suratul Tariq, inda Allah yake cewa falyanzuril insanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiqin. To shi wanga ruwa alma'u dafiq alladhi yani yatadaffaqu fil khuruji wa inda al khuruji, shine suka ce Allah ta'ala ya ce ya khuruju min bayna sulbi wat tara'ib. Shi wannan maniyin na halittar ɗan adam yana fita tsakanin asulbu gadon baya wat tara'ib da kuma ƙasusuwan da tsakanin karan karma da kuma ƙirji. Sun yi dogon bayani sosai, musamman Ibn Ashur daga cikin ma'asurai na masu tafsiri ya bayyana wani ilimi na biology, yadda Allah subhanahu wata'ala yake halittar ɗan adam. Wannan ruwan ba a dace maka wancan sulbin na mace ba ko na namiji, ba a ce maka wanga a tara'ib na mace ko na namiji ba, amma kai da kanka in dai ka karanta zaki wanda ya kamata kana iya gane cewa wancan asulbu na namiji ne, shi kuma wannan at-tara'ib na mace ne. Domin daga cikin wuraren da ke jan hankali ga ɗa namiji akwai at-tara'ib na mace. Wato sun bayyana cewa shi wanga na tufa maniyan asalin inda yake fitowa nan a sulbul tara'ib shi fi bayyana ga mutane, amma in ba haka ba asalin shi wannan cell ɗin, wannan ƙwayar halitta da inda suke fitowa shine ga ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwan mace da ƙwaƙwalwan namiji. A lokacin da suke saduwa da juna, to wannan cell ɗin na namiji yana fitowa daga ƙwaƙwalwa. In ya fito daga ƙwaƙwalwan namiji, to akwai wasu jihohi guda biyu cikin kanshin ba su biyowa ta bayan kunnuwan shi, Sai su biyo bayan wuya. Na namiji sai su gangara su bi can inda Allah ta'ala ya ce a sulbu ɗin, gadon baya. Sai ya tafi, wannan ƙwayar halitta sai ta tafi. In ta tafi, sai ta ce can wajen gadon baya ƙasa, wajen kwankwason shi, sai wannan ƙwayar halitta sai ta taso ma marenan shi. To in sun ka zo wajen marena, za su zo cikin wani yanayi na daskarewa, abin kamar kitse kamar ba kitse ba. Yadda ka san idan aka yanka rago, wannan marenan shi, yanayin marenan dabba da suke, kaga abin kamar dai ba nama ba, kamar ba kitse ba. Haka yake zuwa cikin marenan mutum. Ita kuma na mace na nata, ita ma cikin ƙwaƙwalwa yake, amma nata ita kuma zai biyo wajen ina a tara'ib, tara'ibuha. Ita kuma daidai wannan lokaci zai bi ta nunanta. Idan ya biyo, sai ya taso mu mahaifarta. Suna cewa idan ya taso mu mahaifarta, zai zo ga mahaifarta, ita kuma ya taso ma wurin ajiyar ƙwayaƙwayenta. Domin yadda kasan namiji na da marena, ita ma mace tana da wani abu mai kama da marena a gefen dama da kuma gefen hagu, wanda wannan marinan nata suna ƙunshe da jakunkuna masu yawan gaske. Kowane ya ƙunshe da 'yar jaka, wadda wannan 'yar jaka idan ta gama al'ada, namiji ya saru da ita, to sun ce karanci abin da a cikin kowace jaka, kowace yani wani abu mai kama da marinanta, kowanne karanci abin da a cikin shi jaka 10 zuwa 20. Idan an kai sa'a da ta gama al'ada kenan yau ko jiya ko shekaran jiya, kwana 2 ko 3, namiji lokacin da wancan maniyin nashi ya taru cikin marena yana tahowa, ita kuma wannan jakunkunan na cikin marenanta to za su fito sai su fashe. Shi ake suna ƙwaya-ƙwayi nata. In sun ka fashe, za su zo cikin bututu na mahaifarta, shi ma na maniyin na namiji shi ma sai ya zo. In dai tana daidai daga al'ada, to nan wannan lokaci ciki na iya shiga. To wanga bayani ne wanda malaman zamani na biology suke faɗi, wanda tuntuni Allah ta'ala ya riga ya san da shi, kuma ya faɗi, ya yi ishara. Inna ma dai kawai kamar yadda muka saba bayani, shi Allah ta'ala yana bayyana maka iliminsa ne daidai da ƙwaƙwalwa take ɗauka. Amma in ba haka ba, Allah ta'ala fiye da wanga bayanin zai maka hayar da za ka kasa gane da abun hikima ka ruɗe. To duk wanga bayanin, abin da fi kamata shine ya jawo hankalinka ka zo ka miƙa wuya. Kamar yadda da yawa daga cikin Turawa suna musulunta sakamakon irin abubuwa. A wani wuri wanda ba nan ba na taɓa wannan bayani, a wata ƙasa muna tare da wani daga cikin ɗalibi wanda yake karatun harkar magunguna, pharmacy. Muna ɗaki guda da shi. Sai bayan sun dawo ya ce, "Malam," na ce, "ina jin ka." Sai ya ce gaskiya yau ya ga abin mamaki. Ita cikin research da yake yi, ya cimma labarin wani bature, wanda wannan bature yana karatu sai ya gane cewa wannan laka ta cikin gangarya, wanda suke kira da suna spinal cord, sun gane cewa yawan dukawa da tashi yana ƙara inganta ta. Idan kuma ta inganta, tana da alaƙa da ganin mutum. Shi ku ganin mutum, yawan duka ana tashi yana sa ya ƙara inganci. Bature ne ya yi dogon nazari, ce a yawan duka tashi kuma Sai ce kawai zai musulunta ne ya kama sallah. Sai musulunta ya kama sallah. To da ya je ya kama duke-duken iska fa, ba gare miƙa ya musulunta ba? Ka gani? Wasu kuma sun tafi duniyar wata. A ilimi na physics akwai inda za ka kai sautin ƙasa baka jin shi. Akwai jirgin sama sai su yi amfani da na'urori domin su dinga communication tsakanin hilin da sun ka tashi da kuma inda za su sauka. Da sun ka je duniyar wata sai sun ka ji ana kiran sallah. Kiran sallah wanda ga al'adar sautin ƙasa nan ƙasa da muke ciki bai kai duniyar wata. Su ma suna dawowa sun ce wallahi musulunta kawai, domin wannan sautin Allah ne da kanshi ya ɗauke shi kaco kam ya kai mana shi. Amma dai ba ɗabi'a ba, yanci ɗabi'a ne nature ta yadda asbab wal asbab suke, to bai kai can. Ya uwa, wannan abubuwan da kuke gani shine mana ayoyin Allah. Sai da muke magana kan ayoyin Allah, ku bar takaita su kawai ga Qur'ani masu haɗuwa alif lam alif ba zuwa ƙarshe, ba su kaɗai ba ne. Yani ayoyin Allah mafasawar wanda ba musulmi bai miƙa wuya, kuma suna yi. To me zai hana mu mu miƙa wuya? To shine Allah yake tambaya ta ta'ajjub da zargi, kaifa takfuruna billahi, wai me yasa kuke kafirce ma Allah ne? Me yasa kuke kafirce ma Allah? Ba ku la'akari da ayoyinsa, yani ayatuhu fil kaun, ayoyinsa a sarari da kuma ayoyinsa ga ƙashin kanka kai. Ga idon ka biyu kana kallo, ga kunnuwan ka guda biyu, inda Allah ya so sai ya ma ido guda tsakiyar kai, duk wanda ya gane ka sai ya ruga da gudu. Ko kuwa ko in Allah ya so sai ya maka kunne guda tsakiyar kai nan sama nan sama, ko ya maka shi baya, duk babu kyawun gani. Ko in Allah ya so sai ya kaddara ma ka auri kura ba mutum ba, duk bai maka wannan ba, sai ya baka kan ɗabi'arka. Wa kuntum amwatan nan shine ma'ana nutfa fil aslab, tunda kamar kuna mace ne, tunda ba kuna yani maniyi, kuna ƙwayoyin halitta, kuna cikin tsatso ne iyayenku. Fa ahyakum, sai Allah ta'ala ya raya ku fil arham, cikin mahaifacin da mun kai bayani ɗazu. Domin an ce dubban dubban sperm suke shiga cikin mahaifa, amma Allah ta'ala ciki sai ya salwantar da sauran, sai ya bar ɗaya, biyu, uku, huɗu, ya danganta daga abin da ake son a halitta. Allah ta'ala ya tare non kayan shi da kanshi, da kanshi ya tare non kayan shi. A ta asibiti wani yanayi ne yanzu wanda zo na ci gaba kuma muka runguma, amma ku kun sani an yi lokacin da babu asibiti. Da yawa daga cikin ku wanda suka haife ku ba su taɓa sanin hanyar asibiti ba, amma haka Allah ta'ala ya tare nan ku cikin mahaifa. In kuna so Allah ku karanta littafin Ibn al-Qayyim mai suna Tuhfatul Mawdud fi Ahkamil Maulud, hukum bi Ahkamil Maulud. Yayi bayani sosai daga farkon shigar ciki har zuwa haihuwar shi, har zuwa mutuwar mutum. Wallahi ya abubuwa masu ban mamaki. Daga cikin abin da ya ja hankali na game da littafin nan shine bayanin da ya yi na cewa kun san me yasa idan aka haifi ɗa bakwai ne, yani ɗan wata 7 yana rayuwa, amma yanka haife shi ɗan wata 8 bai cika rayuwa ba. Wannan abubuwan su in ka karanta za su ji hankalinka sosai. Ka kusa al'adance ya kamata a ce ɗan wata 8 zai rayu ko, tunda shi ya fi ƙosawa, amma bakwai ne sai ya rayu.
Mai ɗan wata 8 sai kuma bai rayuwa. Ya ce dalili, a lokacin da mace ta ɗau ciki, duk ya bayanin su, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan. Kwana 40 sau uku nawa kenan? 120 a raba huɗu za su baka wata guda kenan. Wata 4 idan mutum ya cikin cikin mahaifiyarsa, thumma yunfakhu fihi ruha, ko kuma sama da sallallahu alaihi malaku fa yanfakhu fihi ar-ruha. To ku ku tambayi matan ku da iyayenku, ko wacce ka tambayi ta ga mace idan tabbas duk cikin da ya kai wata 4 sai ya motsa. Wannan ɗaya daga cikin al-i'jaz al-ilmi kenan. Annabi ya bayyana abu, likitoci sun gasgata. To lokacin da ya kai wata 7, a wannan lokaci kan shi na sama, zai juyo ya yi ƙasa. Duk cikin da ka sani wanda Allah ya kalau sai ya yi haka nan. Da ya kai wata 7 dot, kan shi na sama zai dawo ƙasa, sai ga cikin ta nan ƙasa ya zutsu haka. To wannan juyowar da ya yi, za su yi karo, kan shi zai karo da bangon mahaifa, inda bakin mahaifa yake zai karo, za su yi karo. Idan suka yi karo, wannan karon ka san dai wanda ya ƙarfi shi zai girma ko shi zai ɗau girma. To idan aka yi sa'a kan shi ya fi ƙarfin mahaifan nan, to zai fashe mahaifan nan ya yi waje, sai ta haihe shi ba girma ba arziki. Tunda ko kan shi ya fi ƙarfin mahaifar, idan ta haife shi zai zo lafiya ƙalau, haka zai rayu ko? In kuma wannan bakin mahaifar ya fi ƙarfin kan, to kan zai yi rauni, kan nashi jaririn zai yi rauni, ba zai fito ba. Don haka ita macen lokacin za ta ji ba daɗi, daidai wannan lokacin za ta ji ba daɗi. Lawalayi kenan sabo. To zai ta jinya. Ko da za a yi tsakanin bakin mahaifa da kanshi wannan lokaci, in an kai wata 8, bakin mahaifan da shi makila ya rauni ya buɗe ya hito. To zai hito daidai lokacin da shi kan nashi bai warke ba, shi jaririn. Da haka rauni gare shi, da ya fito iskan duniya buge shi, shi kenan ga rauni sai ya mutu. Shi a dalili. In kuma ya zauna wa shi lafiya kalau, zai ta jinya jinya har ya warke, har a wata 9 a haife shi lafiya kalau, sanu alum. Kun san wani abu da cewa zaman jariri lafiya kalau yana cikin mahaifa? Ko ba gano haka ba? Zaman jariri lafiya kalau yana cikin mahaifa, yana tawa duniya shiga uku. Kware ku da gaske. Babu lokacin da jariri yake cikin ƙoshin lafiya, mutum umuman yake cikin kulawa ta musamman kamar sanda yake cikin mahaifa. Wannan inaya ce rabbaniya, kulawa ce kawai ta rabbu, Ubangiji ne ka aikin shi. Mangwaro lokacin da yake laƙe ga uwatai ba sadda yake jin daɗi na wannan lokaci. Haka lemu yana tsinkuwa ƙasa ya shiga uku, ko ba haka ba? To da haka nan da ya ce fa ahyakum yani fil arham wa dunya, kuma da duniya ta wace hanya, bi nafkhir ruhi fikum, ta yadda busa muku rayuwa a cikinku. Thumma yumitukum, sannan kuma ya kashe ku. Wannan kashe shi kuma ba irin wancan ba ne, shi wanga inda intihai ajalikum, a lokacin da ajalinku ya kare, ba magani. Wa idal maniyatu anshabat azfaraha tajidu tamimata kullaha la tanfa'u. Idan mutuwa ta kawo akai hunta ta aza maka, to layun da a bisa wuyanka in sun yi duba su amfani, sai ka tafi. Ariel Sharon Ɗaya daga cikin shugabannin Isra'ila ya share shekara kusan 5 cikin halin gaibuba. Rai kwakwai mutu kwakwai, bai magana da kowa, bai iya gane wanda ya zo ganin shi. Yana Prime Minister Isra'ila. Bai mutu ba, yana numfashi, gashi da kulawa ta likitoci ta na'urori, amma ba su isa wasu ce tashi kai gudu. Har ya zo ya tafi. To da ka ga mutum yana kumbura yana karawa, rai gare shi. Mutuwan nan tana zuwa ba wanda ya isa ya tsayar da shi. Thumma yuhyikum, sana Allah ta'ala kuma ya raya ku, wannan karon bil ba'thi, ta hanyar tashin kiyama. Fa idha hum qiyamun yanzurun, sai su tashi tsatsai. Thumma ilaihi turja'una, kai sannan dai ƙarshe dai zuwa ga Allah ne ake komar da ku. Turadduna ba'dal ba'thi, za a mayar da ku bayan tashin kiyama. Fa yujazikum bi a'malikum, sai Allah ta'ala ya saka ma kowannen ku da aikin shi. Allah ba mu ikon aikata daidai, Allah kuma ya sa mu ga daidai, kurakure Allah shi ya yahe muna. Wa yumkin an yakuna su'alu litta'ajjub, yana yawa kuma ya zan wannan tambayar da Allah ta'ala ya na kaifa takfuruna, in kila tambaya ce ta mamaki, mamaki ya neman kufrihim, misa suke wannan kafirci ma qiyamul burhan, alhali ga hujjoji sun tsayu. Thumma zakara min ayatil kauni, sannan Allah ta'ala ya ambaci wani abu daga cikin ayoyin sarari, sarari system addalla ala wujudi sani'iha, mai nuna cewa akwai wanda ya yi su. Ƙasa kanta da muke takawa yanzu, ita kanta tana nuna cewa akwai wanda ya yi ta. Kai kan kama ko bakinka bai faɗi ba, to gangan jikinka ta nuna cewa akwai wanda ya yi ta. Dan babu wanda ya isa ya ce shi ya yi ka. To mu mun isa mu ce akwai wanda ya yi ka, shine Allah. Wa huwa Allahu wal matlubu imanuhum bihi, shine Allah wanda ake neman su yi imani da shi, su miƙa wuya. Faqala, sai Allah ta'ala ya ce,
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ard, Allah shine wanda ya halitta muku abin da ke cikin ƙasa. Wannan lakum shi ya nuna tsabagen baiwa da ni'ima. Wato duk abin da ka gani cikin ƙasa don mu an ka yi shi, don ku an ka yi shi. Ku yi noma, ku ci, ku sha, ku tono ƙasa da ma'adananta, ku noma abin da muke sakawa ga jikinmu sutura ce, mu noma auduga, mu noma kattani, mu sarrafa ga abubuwan daban. To shine wanda ya halitta mana abin da ke cikin ƙasa. Ni'imar ba mu iya ƙididdige ta. Ai al'ard wa ma fiha, ƙasa da abin da ke cikinta, jami'an duka saboda mu an kai, litantafi'u bihi, domin ku amfana da shi, wa ta'tabiru, kuma ku yi la'akari, ku wa'astu. To ita wannan ƙasa, kamar yadda sama take tabaka bakwai, ita ma ƙasa tana da darakat bakwai ƙasa. Amma baki inda ilimin mai tsaya shine abin da muke gani sama, abin da ƙasa mun bar ilimin shiga Allah. Amma dai hadisai sun nuna Cewa ita ma ƙasa ita ma tana da tabaka, abin nan, darakat har guda bakwai. Bayan ya gama halittar ƙasa, thumma stawa. Wannan thumma harafi ne na atafi alladhi yufidu at-tartib rutabi, cewa daga kaza sai kaza. A zahiri haka ke nunawa. Duk da yake malamai na ilmul hay'a, su ne masu ilimin astronomy, sun nuna cewa sai da Allah ta'ala ya halicci sama sannan ya halicci ƙasa. To wannan wani ilimi ne wanda kutsawa cikin shi bai da wata jadawa, bai da wani dogon amfani gaskiya. Domin jiya kusa muke bayani game da tambaya cewa in za a yi ta, a yi wadda ake kafa aiki bisa gare ta. To ya ishe ka kai imani da cewa Allah ta'ala shi ya yi ƙasa kuma shi ya yi sama. To da ya ce sun mastawa ila sama'i, sannan ya daidaita zuwa sama. Kun ga fi'ilin nan na istawa yana ta'adiya da harafi biyu, yana ta'adiya da ila, yana kuma ta'adiya da ala. Mafi yawanci in ya zo ta'adiya da ala, to za ga an kawo al'arshi ne. Thumma stawa ala al'arshi, ar-rahmanu ala al'arshi istawa. To irin wannan in ka ya ta'adiya da ala, to ba wani tawilin da za ka yi banda ka ce Allah ta'ala ya zauna kan al'arshi. Ya zauna ba mu sani ba. Wani fitananne ya zo wajen Imam Malik. Imam Malik ya san martabar Madina, nan ne wuri na ƙarshe da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna. Sahabbai sun zauna sun gano martabar Madina, don haka ba su yadda wani shawara ki ya kutso da mummuna aƙida a ciki. Da haka a Madina ba a ko maganar, ba a ko wa'azi aƙida Madina ba a yi. Don daga cikin hikimomi na tagayyurul munkar, sai idan an ga munkari sannan a yi maganar tagayyur, canza shi. Kamar yadda hikima ta al'amur bil ma'ruf, sai idan an ga an bar shi sannan a yi magana kan shi. To Madina ba a ko magana kan aƙida, ba a yi. Ba abu mai kawo shi, ba a yi. Sahabbai haka suke. Imam Malik da ya zo shi ma ya ga Madina haka take, bai ko wa'azi ga aƙida. Da haka za ga motsa shi haka take, ba magana babu aƙida ciki, babu. Domin aƙida su lafiya kalau take. To da wani shawara ki ya taho daga wata ƙasar daban, sai ya zo ya ce Allah ta'ala ce ar-rahmanu ala arshi istawa. A karamaka Allah ya ƙaƙana Allah ta'ala ya daidaita. Sai ce kai, al-istiwa'u ma'lum, istiwa'i kowa ya san shi nan, duk mun san shi, ba buƙatar ma sai mun bayanin shi, duk mun sani yadda yake. Wal kayfu majhul, amma shi Allah yadda ya daidaita din ba mu sani ba. Sai ce wasu anhu bid'a, waƙa tambayar da kai bid'a ce, ka ƙara irinta, ka ƙara. Ya ƙarshe ma cewa ya wa araka rajulan su'an, kai dai mugun mutum ne. Da haka Allah ta'ala ya daidaita kan al'arshi, ya daidaita ba mu sani ba, kuma mu bar tambaya kan wannan. Wannan abin da ya ta'adiya kenan zuwa ga ala. Amma idan ya ta'adiya zuwa ga ila, mafi yawanci yana zuwa ne kan sama, ila sama'i. To wannan ya halatta ka ce kenan bayan Allah ta'ala ya gama halitta ƙasa sai nuhwaci sama, ita ma kenan ya halicce ta. To ita ga sama iri biyu ce. Akwai sama wadda duk abin da bisa tun daga bakin kanka har illa masha Allah sunan shi mai sama. Shikenan sai ka yi tahiya illa masha Allah. Ba muna ganin wani abu kamar bulu sama ko duhu ne, duhu ne kawai.
Sannan akwai sama mai ma'anar taurari, almajamu'atu shamsiyya almusayyara ko asariya ko aljariya, taurari manya-manya masu gudu rukunin rana, wanda su masu ilimin kimiyya sun san su. Duk wanda ya karanci geography ya san ana yin su. Muna makaranta, muna digiri, akwai wani bawan Allah wanda ya yi karatu a Faransa, da ya taho ɗan Murtaniya ne, da ya taho sai ya karanta da mu geography, amma sai mun shi da Larabci. Ya karantar da mu al-majmu'a ash-shamsiyya, taurari ne, daga ciki akwai ƙasa, al-ard, daga ciki akwai rana kanta, daga ciki akwai Neptune, daga ciki akwai Utarid, daga ciki akwai Mirrikh. Taurari ne manya-manya, wasu daga ciki akwai rayuwa a ciki, wasu kuma babu rayuwa a ciki. Wasu suna cewa waɗanga su mastawa ila sama'i ana nufin waɗancan ana ta a duniya ko a ta duniyar wata, duniyar rana, duniyar Mirrikh. Wasu na cewa ila sama'i yani zuwa ga waɗancan taurarin, tunda suna saman mu, su ma ya halice su. To idan su ɗin ne, to kenan ba matsala ba ce idan an ce sai da aka halicci ƙasanmu sannan su kuma an ka halicce su. Wannan dai ba muna yi ba ne saboda kusan sabanin, a saboda a buɗe muku ƙofa ta neman ilimi, cewa ilimi hukunce yake kuma Allah bai hana nema ba. Ilimin da duk yabba wani yan nema, kai ma yana iya baka. Sai ka je ka yi ta bincike ka nema. Ai saboda wanga ilimin ne ya samu ka dawo ƙasa, harkar communication, harkar labarai da kuma harkar jarida, ilam, ya samu ka zan bayi. Kuma lalle ba lalle ba ne yanzu mai iya farkawa nan take. Duk ƙasashen da ka san sun ci gaba, to sun ci gaba ne ta hanyar ilimin sararin samaniya. Sai a zo a kaɗa muku kumbo guda ya ta kallo abin da kuke yi. Kwana ma muke magana kan wanda ɗan jirgi da aga jami'an tsaro, ba muna son mutu na asiri ba, ma wanda suna amfani da shi wajen gano ɗan jirgin ɗan ƙarami ya kashe girman rota nan. Na'am? Eh, ba dai ko suna sakin shi, amma daga nan ƙasa ana control ɗin shi. Wani ya gami ya ce wani lokaci yana tafiya irin ta kilomita 2 ko 3. To yana sanar da su abin da suke so sani na makami ko wani bam ko abin da ya kama da shi. To da ya masa sayatin nauri sai su da mataki. To an ce yanzu har da tantabara akwai ko hasbiya wadda za ka ganta kamar ta ƙwarai ba ta ƙwarai ba ce. Ana iya tun daga Amerika a aiko ta hannan. Ka ganta ta kwanta saman iccen gidanka, kai ka ce tantabara ƙwarai ce, ba ta ƙwarai ba ce. Tana rakwarin duk abin da kake yi. Kai ba da nisa ba, ina da yaro ɗan ƙarami, lokacin akwai ruwa tafkin Kalmalo, mun taɓa zuwa. Wani ba Allah ya harbo min wata tsuntsuwa. Tsuntsuwa ce kam, amma wani abin ban mamaki, tsuntsuwan na ƙafafanta guda biyu zobba gare su, zobe. Zobe. Kuma zoben na wani ƙarfe ne mai daraja. Duk abubuwan suna nuna ci gabansu wanda sun mina fintin kau da nisa. Ala kulli hal, sun mastawa ila sama, yana yiwa saman nan tamu da muke gani matsayin duhu, ko kuma waɗancan taurarin da muke ambato cewa sai da aka yi ƙasa sannan an ka yi su. To duka rahama ce ita ma. Nan mala ya ce, na abin da mala yake ya ce istiya'un yaliqu bihi fasawahunna, sai daidaitar da su wannan samman. Tunda as-sama'u jinsi ne, yani sammai kenan. Ad-damiru yarji'u ila as-sama'i li'annaha fi ma'na al-jam'i.
Al'ayila ilaihi, masu kuma zuwa ga jam'i ne. Ai sayyaraha, sai ya komar da wannan sama din, kama fi ayatin ukhra ya ce faqadahunna sab'a samawat, sai ya hukuntar da su sun zama sammai bakwai. Wa huwa bi kulli shay'in alim, shi fa Allah masani ne ga dukkanin komai. Mujmalan, Allah ta'ala yana da ilimi na dunkule. Misali, ya san Araba, ya san Illela, ya san Kano, ya san Kaduna, wannan mujmalan. Sannan wa tafsilan, Araba ya san adadin mutum nawa a ciki, magidanci nawa a cikin Araba, kowane magidanci iyali nawa gare shi, ‘ya'yansa nawa, matansa nawa, ko waɗanne mata, kowace daga cikin matanka ya san nawa za ta haihuwa, nawa za su iya rayuwa mai tsawo, nawa za su iya mutuwa, yana sane. Ya san kowane mutum an ka haife shi shekara nawa zai yi, da wata nawa, da kwana nawa, da awa nawa, da sakan nawa, kuma ya san ajalin kowanne. Kai, ya ma san a huwa shaqiyyun am sa'idun, shi dan wata ne ko ta aljanna, Allah ta'ala sani shi tafsilan. Wannan raddi ne zuwa ga wasu masu cewa ai Allah bai da ilimin tafsil, abin da Allah ta'ala gare shi ne ilimi na jumla. Allah ya san komai tun kafin ya kasance. Waja'ala adada samawati sab'an, Allah ta'ala ya sanya adadin sammai suka zama bakwai ne. Wa min al-ardi mithlahunna, su ma ƙasai su ma bakwai ne. Wannan amrun yajibul imanu bihi, umarni ne fa wanda ya zama wajibi gare mu mu yi imani da shi, mika wuya. Wa ilmun lam tasil ilaihi madarikul bashar, amma wannan ilimi ne na adadin sammai ɗin can da muke magana da kuma adadin ƙasai waɗanda suke madarikul bashar a wuraren ilimi, na'urorin ilimin ɗan adam da an ka bashi ba su kai ba har yanzu, kuma ba su kai. Iya abin da an ka sani kawai a bashi shikenan, amma wani ilimin bai sanin shi, musamman da ilimin ƙarƙashin ƙasa. To ilimin ɗan adam bai kai can ba. Wan nazru fiha yujibul imana bi khaliqiha. Malam Abubakar Mahmudu Gumi yake cewa dubi a cikin sammai ɗin can da kuma ƙasai, nazari yani tunani, to abin da kawai zai haifar shine yana haifar da imani da wanda halicce su. Shine kawai abin da ake nema gare ka. Babban fa'ida da jadawa shine tashin farko dai ka yi imani, ka miƙa wuya. Sana abin da zai iya biyowa ba na bincike bincike, ya aka yi kaza, aka yi kaza, saboda samun fa'ida ko samun ilimi, harkar bincike. Misali, duniya akwai continent guda bakwai. Cikin wannan continent guda bakwai akwai continent ɗin da ba a rayuwa ciki. In ka ji abin da kawai ake samu ciki sai scientist, masu ilimin kimiyya, shine nahiya ta Antarctica. Sanyi ya yawa a wannan nahiya, masu kawai bincike-bincike ke tafiya wannan wajen. Ƙasashe da yawa sun amfana da wannan halitta ta Allah ta'ala. Ka kalli Rasha, wannan ban labari cewa in ka je China, iyakar shiga China ta ƙasa ko ta sama, za ka kawai an rubuta "Welcome to China, welcome to China", amma babu inda rubutun yake makale ga wani abu. Kana gani ai. Bari baka misali. Idan aka buɗe wuri, sabon wuri, za ka ga misali an rubuta "Mun buɗe yanzu" ko "Open now" ko kuma "Welcome to kaza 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 kaza". Kaga wani rubutu na wucewa irin gidajen mai da sauran wuraren kantina haka na zamani. To su can har kawai za ka gani ga iska yana wucewa, rubutun ga iska haka yana wucewa. China sun ci gaba. Ba ana maka ba fa, ba ana ma ba. In kaga an hasko mutanen China Ba ka ganin an hasko maka 'yan China suna rawa, ba su lokacin rawa, mazansu da matansu, ko dai a hasko su suna aiki tukuru, ko a hasko su suna bacci, sun yi aiki sun gaji. Amma za a hasko maka Indiyawa suna tika rawa, a hasko maka Kanawa suna tika rawa, suna rangwada, a hasko maka mutanenmu suna kwaikwayon mata 'yan daudu saka karo. Aiki, kai aiki mala, ka bauta wa Allah, kuma ka tashi ka yi kanka hidima. Ina ka fito aiki? Wallahi wata rana ina Sudan, na sau ina ta ɗabi'a, in lokaci ya kama na ƙarfe 10:30 nasu ya zama daidai da 8:30 na nan Najeriya. Nikan sauko da daidai wani sai in kama BBC. Wasu yara sun sami ido, sun same ni, sun same, "Alaisa laka makanu lilluju? Halan kai baka da wurin fakewa ne? Mun ganka kullum ka sauko nan kana kama rediyo kana saurari." Me yake nufi? Su ba su da majalisa, ba su da majalisi. Majalisi na zaman banza ne. Yana wani haɗa mai haka sai ne wa'astu. Sai wani Dr. Muktar sai ce min, "Malam, inda ka son saurari BBC ne kawai, akwai hanyar da ake bi." Tun wannan lokaci intanet bata irin waje ba haka, banda Android lokacin nan. Sai ce, "Hawa sama kawai ga talabijin ɗinka, akwai layi na Nilesat wanda ana samun BBC ta nan, sai ka kama in lokaci ya yi, sai ka yi sautin ga zakiyar da ya kamata." Sai zan ban ko saukowa ban na majalisa, daga karatu sai neman abinci sai bacci. Wai ne kan majalisar nan da muke zama ko yaushe, me muke yi ciki? Ba a karatu a halarin ciki, to me aka yi? Ina wane yake? Yana majalisar su. A sai tuka na shayi a aji, wani ko sha bai yi, amma da yana son muku zandon shayin yin ta Nijar wajen neman abinci, ya zo ya baku da suka a zauna ce fara ce baka. Allah ta'ala bai halice mu don haka ba. Don haka Annabi sallallahu yake cewa ku daina zama ga hanyoyi, iyyakum wal julusa fi turuqat, ka sherin ku da zama hanyoyi rariya rariya. Sabbi sun kace, ai muku ba mu kawai sai mun zauna. A ce to in dai ba mu kawai sai kun zauna ku, to ku ba hanya haƙƙinta. Mi a haƙƙinta? Yace gaddul basar, ku rantsa ido. Don Allah muna rantsa ido. To in ko ba a gaddul basar, to a ba zaman. Jama'a, sai mun kama jikinmu, wallahi sai mun tashi tsaye. Ka tashi tsaye ka bauta Allah kuma ka nema. Wallahi ƙasa Allah ga ta nan shimfiɗe. Allah ta'ala ya ce huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Duk abin da a cikin ƙasa Allah ta'ala ya halitta ya baku. Amma ka ce talauci, wai shugabanni sun samu talauci, ka dai samu kanka. Ga ƙasa nan ka saboda sakarci wani zai je jami'a ya karanto aikin gona, zai karanto wa fa, amma ya taho yana jiran wai gwamnati ta bashi aiki. Ina gona ubanka? Kana wani aiki? Ka karanto aikin noma fa, amma ka taho ka ce baka da aikin noma. Kana wani aiki? Kai, wallahi ko cikin gidanka wanda adda kafa 100 baya kafa 100, wallahi kana iya noma, za ka iya. Kuma wallahi noma na ƙwarai, kuma mai cikin sauƙi. Ba ga ana kawo dankalin Turawa ba? Sayo shi, ka sassara shi, ka tasa ka samo yamtin buhuhuwa na abin ga, eh, na biya sunan shi, na siminti, ka cika shi da ƙasa mai taki, ka samu roba wagga ta son wata irin wannan, ka yi mata kusahe, ka saka can cikin tsakiyar ƙasar nan, ka ɗaure buhun, ka dinga ɗura ma bakin ga ruwa, ruwan rijiya. In ka sa buhu 100 haka nan, wancan buhu, wancan dankalin Turawan da kake gani, Ka yayyanka shi, wancan buhuhuwa na siminti ya musu kusahe. Ka musu kusahe, ka sassoka horsa-horsan nan ta wannan dankalin turawan nan, ka dinga ba shi ruwa ka gani. Bayan sati 2 ka zo ka bar labari. Ka ga yadda zai tarcewa ya yi kunnuwa su hito cikin wannan kusahen can na buhuwan nan. Kafin a bada wata ɗaya biyu, dankalin turawa ya cika maka wannan buhu. Ya girma. Ka kwance buhun, ka caye, ka rairaye, ka kai kasuwa ka saisuwa. Ka ce an ƙi baka aiki. In ba Najeriya ba, ina ne ana dogara ga aikin gwamnati? Saboda Allah jama'a. Ka je Amerika ka gani. Yanayi ne kawai na nizamu sa'at. Aiki tukuru. Awanni ake baka aiki. Ba ruwansu da su ɗauke ka yuni ko kwana. A'a, awa. Ta an samu fikira ta 24 hours, yani babu lokacin hutu. Sa'ad da ka tawo za ka huta, lokacin wanda zai tafiya wani aikin shi. Awanni. A ƙarshe jama'a, lokaci ya tafi. Amma zan buga muku misali wani abu guda wanda labari ya zo min ga wani ɗaya daga cikin mutanen Nijar. Muna karatu lokacin muna jami'a, lokacin mulkin marigayi Muhammadu Tanja. An taho ana gada, kun san River Niger ya keto tsakiyar Yamai. Wannan River Niger wanda ya fito daga Guinea Conakry, ya biyo Mali, ya shigo Nijar, ya biyo wasu sasannin Benin, sai ya runtuma ya tafi, ya haɗe da River Benue sun ka je teku. To da ya biyo cikin garin Yamai, akwai gada guda wadda a gare su. Wannan gada, idan ran 'yan makaranta Abdulmumin ya ɓaci, sai su datse wannan gada. Sai zan wanga ɓangaren na wannan gari bai shiga wancan garin, wancan ɓangaren Harobanda ba su wucewa. China lokacin da take son ta ƙulla ƙawance da Tanja Mamadu, lokacin da yake shirye-shiryen tazarcen nan, goron da ta fara bashi shine ta yi mai sabuwar gada mai kyau malam. Duk wanda ke zuwa Yamai shekarun na baya bayan yana ganin wannan gada. Shimfiɗaɗɗa, titi mai kyau. A wannan lokaci aiki tukuru aiki suke yi. 'Yan ƙasar aka ba suna aiki lebaranci. Idan ka ji fitsari, agogo fa za a tsaye da agogonka. Ka je ka yi fitsari, wannan fitsarin bai cikin aikinsu, naka ne. Ka dawo a kunna agogo ci gaba da tafiya. Kai ya ganin kamar rashin nasiha ne, ba rashin nasiha ba ne. In za ka sallah, su tsaye da agogonsu, ka ta yi sallaka, ka dawo a kunna a ci gaba. In za ka sha abinci, shi ma a yi haka nan. Da haka yanzu in kai amaja kanka kawa, in kai kasala kanka kawa. Ba irin gano ma bace da muke zuwa mutum ya kama zai kashi uku a rana guda, tutu, ya kama hira, ya kama shan taba, dai bata maka lokaci. Bai tafiya sai ƙarfe 9. In ƙarfe 4 ta yi nan, ƙarfe nawa aka tashi? 1:30 wani ko? To mu can wajen mu ƙarfe 4 ake kaiwa. To ƙarfe 2 sai kama kallo agogo ya dawo. Wannan wani irin ci baya ne, wani raganci ne. Tanja Mamadu suna hira da ɗan jarida, Mahallu Shahid. Ya zo duba aiki a wani lokaci. Ɗan jarida ɗan ƙasar ne. Sai ɗan jarida ya ce, a ranka da iya kaga wanga aiki? Sai ce, ya ni ga wanga aiki? Kalla ka gani, ga sunan matasa ne. Duk sun girme ka, duka girme su. Daga China sun ka tahuna. Suna aiki tukuru. Ya ce, kai sai fama kake da wani ɗan microphone. An kai kyara dariya. Ya ce duka baƙi da sun ka taho yanzu ga cikin ɗan lokaci sun muku gada. In muna cewa ku je ku yi karatu, ku je ku yi aiki tukuru, sai ba ku yi. Tanja Mamadu yana wani ɗabi'a dama.
Shi ya mai da kowa ɗan shi ne a wannan ƙasar. ‘Yan uwa musulmi, mu rage dogaro da gwamnati. Akwai aikin yi, akwai dako, ko ba aiki ba ne? Missa za ka ce baka da kuɗi kuma ga dako ana yi. Missa za ka ce baka da aiki kuma ga gona, ga shi Allah na ruwa, ruwan da ba sai za ka yi ba. Za mu dasa aya nan saboda ƙarancin lokaci. A Malam Ilyasu amana.
صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah subhanahu wa ta'ala, muna tawassuli da wannan zama, muna fata Allah subhanahu wa ta'ala karɓi ayyukanmu, kurakuranmu Allah ka yahe muna. Wannan malamai da ke ainihin ƙayatar da mu, muna fata Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ka sanya cikin kyakkyawan mizanin ayyukansu. Allah ka amfana da mu da abin suke amfana da mu da shi. Bijahi rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allah, duk wanda yake da ruwa da tsaki cikin wannan lalura ta ainihin karantar da Alkur'ani, ko da kuɗin shi, ko da shawarar shi, ko da saurare, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ka saurare mu, Allah ka saurare mu. Allah subhanahu wa ta'ala kai mana rahama. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم عليك بهم، اللهم عليك بهم، اللهم عليك بهؤلاء الظلمة، اللهم عليك بهؤلاء الظلمة. اللهم خذهم ودمرهم أينما كانوا وحيث ما ساروا بالمشارق الأرض ومغاربها ومع كونهم مدججين بالسلاح مددا، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل نيجيريا آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في ديارنا، اللهم آمنا في كل وقت برحمتك يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم دمر أعداءك وأعداءنا وأعداء الدين وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.